Su Wahabiyawa, ko da yake jiya na ce Wahabiyawa, wato abin ya kasu kashi uku ne a cikin tafiyan. Wanda suke kiran kansu salafu ba su ne Wahabiyawa ba. Wanda suke kiran kansu su ne salafawa, su ne wanda suke bin Ibn Taymiyya, salafu kenan. In Wahabiyawa su salafu sun saba, domin shi ɗan Taimiyya zai gaya maka, sai ce maka la asala lahu cikin abubuwa, sai ce ma kala ma zakara ahad min ulama, ba wani malami da ya ce a yi kaza, shi kadai ne zai zamo matsayin jam'i. Shi irin bala'in da Allah ya masa kenan. Gaba ɗaya zai tattara malaman, ko sun faɗa zai ce babu wani malami da ya taɓa faɗa. Wato malami ne amma ya mai da shi ba malami ba. Kaga babu wanda ya faɗa, sai kaga kaman a bakinsa aka fara a zamaninsa. To wannan sai zamo cin amanan ilimi, saboda ai malaman da suka gabata sun yi maganganu a kai, kuma ya karanta amma ya ce babu, ko ya ce la asala lahu, ba shi da asali, ko ya ce ma qala ahad min ulama, ba wani wanda ya faɗa daga cikin malamai. To wannan su ake kira salafawa. Wahabiyanci da ya zo sai ninka, domin shi ɗan Taimiyya bai kashe mutane ba, amma shi ɗan Abdulwahabu shi ya kisa. Zai je gari ya tsare garin, ya kashe mutanen garin, sai wanda ya bi manufansa. Wahabiyanci kenan. Shi ya haɗu da sarauta ne, shine sarautar Makka. Su ne duk wanda ka ji an ce ma Ali Sheikh, to yayan ɗan Taimiyya, yayan ɗan Abdulwahabu ne. Ali Sa'udu, Ali Sheikh, wannan su ne biyu suka rubuta kai kai mulki, mu kuma zama malamai, kar ka sa mana baki cikin malantanmu, mu kuma ba za mu sa ma hannu cikin, amma dukiyar ta faru, kowane irin dukiya za a raba lokaci ɗaya. Shine Ali Sheikh da Ali Saudi. Kasan a 1970 ne mai ya fara bayyana a Makka a 70. To wannan sai ya zamo duk garin da suka je, in ya saba, in aka ce akwai waɗansu masu jinin Annabi Muhammadu, za su kashe, za su kashe, saboda kar wata rana su ce suna da hannu a cikin mulkin Maka. Wannan shine dalilin da aka yi ta gumurzu kenan, aka yi ta gumurzu. Wannan shi ake kira Ali Sheikh, Ali Saudi, su ake kira Wahabiyawa. Su kuma sun shiga sun kakkashe mutane akan kiran sallah, akan abubuwa daban-daban daban-daban, kawai sai a yaƙi mutane. Izala sai ta ara, da ta ara sai ta fito da abin da Izala ta zo da shi nan. Misali, mun san Wahabiyawa, sai muna ce musu munkirai, munkirai akan ɗariƙan sufiya. Ba a ce musu Wahabiyawa da, ana kiransu munkirai, munkirai. To masu inkari, masu inkari wa 'yan ɗariƙa.
To da haka ake kiransu, sai aikinsu yana bayyana saboda Gumi. Gumi kuma an haife shi ne 1922. Shi kuma abin da ya sa ya yi ƙarfi saboda zamansa da Sardauna. Sardauna ya musuluntar da mutane 13,000 a Najeriya, dubu goma sha kusan uku ko 14. Wannan yaƙin da ya yi, shi kuma jini Shehu Usman ɗan Fodiyo ne. Shehu Usman ɗan Fodiyo baƙadiri ne, Muhammad Bello baƙadiri ne, Abdullahi Gwandu baƙadiri ne. Gidan sufaye ya fito, amma mulkin da Allah ya bashi, shi ba malami ba ne. Kasancewa ba malami ba ne, sai Saudiya ya je aikin haji. Wannan dalilin haɗa Rabiɗatul Islamil Alam, ba wai shi ne ya haɗa ba. Waɗansu jahilai wasu suna cewa wai Gumi ne. Gumi bayi daga cikin malamai a lokacin, sai dai yana raka waye sunansa, Sardauna ne, saboda shi ya yi karatu a Sudan ne Gumi. To shi ne haziki, kuma sun fito waje ɗaya, sai ya zamo yana taimakonsa duk waɗansu abubuwa, yana zama kamar wakilinsa. In za a yi magana da Larabci shi zai yi, in za a rubuta shi ne, da sauransu. Wannan shi ne sai aka kashe Sardauna a 1964. To kashe shi, wannan kisan, sai sarkin Saudiya sai ga to ai an saba ganin Sardauna da Abubakar Mahmudu Gumi, sai aka riƙe shi ya zamo ido, dama shine idon Sardauna. Wannan shine dalilin shigan Wahabiyanci Najeriya. Wannan shine dalili. Shi yasa ake ta abin da yan wuyi suke cewa aka ta an taya mar kuɗi, aka ta bashi kuɗi. Wannan shine wannan kuɗin. Sai suka ce zahiri ne, rigansu guda biyu ne. Ba haka ba ne, rigansa guda biyu ne, amma gidajensa nawa ne? Har caccanji kuɗin wuri ne a hannunsa. Shi ne wani lokaci na yi wannan magana, ɗan caccange ya nemi wai yana son mu gamu da shi. Ya san malamai mafi yawa in suna da dukiya ba sa. Na ce waye mafi girma daga cikin almajiransa? Shi ne a ɓangaren kuɗi, shi ne duk abin da yake nema a wajensa ne. Gidajen da yake da su na Abuja fa, talauci ne yasa ko wani ne ya gina mar? Ba malamai sun faɗa, Abdullahi Ilorin ya faɗa cikin Al-Islam ba fin Najeriya ba fiyo min gadin, kuɗin da aka ba wa Gumi don ya gina labirari a Abuja, kuɗin ya fi ƙarfin hankali, ko blok ɗaya ba a samu ba. Kuma da lokacin da aka bari yana rubuce a cikin littafin Al-Islam fiyo min wagadi, yana rubuce littafin kuma yana hannuna. Kuma lokacin Ai mubarazai ne, lokaci ɗaya ne, duk lokacin su ɗaya ne. Ba wai sai da ya mutu aka rubuta ba, balle ya zamo an yi masa ƙarya irin wannan. To wannan wahabiyanci yadda ya shigo kenan. Ya shiga, ya yi ta fama, aka yi ta fama, aka yi ta fama. Farkon cin kuɗinsa shine ya rubuta wani littafi, Aqidatul Sahiha. Shoman Sani Kafanga ya rubuta masa raddi da Aqidatul Fasida. To daga wannan ne ya faffade. Amma fa ya rubuta littafi na auradinsa, yana cikin littafin Sharif Ibrahim Saleh. Shi yasa shi Abubakar Mahmud Gumi ya fi jin haushin Shehu Ɗahiru, ya fi jin haushin Sharif Ibrahim Salihu da Shehu Ɗahiru, saboda rubutu tabbacece ne. Amma yanzu duk wani faɗan da aka yi na harshe, ai yaran shekara 40 ma aksari ba sani na Shehu Ɗahiru. Faɗan da aka yi da Gumi, ai shekara 40, yaran shekara 40 zuwa yanzu ba san ma an yi ba, ba sani ba. Amma an yi, an yi, an yi, har an sace Shehu Ɗahiru. Wallahi tallahi an taɓa ɗauke Shehu Ɗahiru a gidansa. Shehu Ɗahiru aka je kuma wanda ya gansu a gurin, a gidan, bayan an sace shi. Ma shine ai Kaduna shine farkon wajen mafiya. In ka ji an ce mafiya, to mutanen Kaduna ne. To su suka fara sace mutane. Da aka sace Shehu Ɗahiru, aka tafi da shi, idonsa a ɗaure. Ya buɗe ido ya gani, sai ya ga wasu masu kuɗi daga cikin almajiran gurin. Shehu Ɗahiru ya zo wajen wa'azi, ya yi magana, ya ce to babu laifi, an yi mana kaza, to amma ba za mu faɗi waye ba, amma gobe gidansa zai tashi da wuta. Ya ce gobe insha Allah gidan gobara za ta kama gidansa. Abin da ya faru kenan. Shehu Ɗahiru ya taso ya zo wajen Alhaji Salihu na Kande, Allah ji rai. A nan gurin ya yi majalisi, ya faɗi waƙen da ta faru. Aka sake turawa, aka sa 'yan fashi su tsare shi bayan ya bar Jos kafin ya tafi Bauchi, a kashe shi. Duk izala ne, duk izala ne. Su a hukansu duk mun mance. Ni ba mancewa ba, komi yana kaina. Ba maganar mancewa ba. Shi sa wani lokaci in na gansu, na ga irin tsarinsu kawai. Kuma dalilin da ya sa kenan aka yi a Sheikh Ibrahim Sengal, wanda Ɗahir Mai Gari ya yi a kan wannan dattijon Shaibatul Hamdi, aya kansa ne aka yi Sheikh Ibrahim Sengal. Ɗahir Mai Gari shi Allah kiyaye. Mai Tama Yusuf shi ya buga tafsirin Gumi. Mai Tama Gwaram shi ya buga duk wani abin da kasan tafsirin yana da a masa sharha 04, amma ɗan izalan ma bai sani ba. Amma ni yana da shi a ɗakina. Ɗan izalan ma wallahi ba sani ba. 04, kuma mutumin Bama ne ya yi.
Zan tafi Misra, muka haɗu da shi a jirgin sama. Zan tafi umra ne, muka haɗu da shi a jirgin sama, muka yi maganganu da shi. Dalilin samun tafsirin kiran 04 ne, yana Misra ne. Duk wa'innan sai ka san manyan 'yan izala ba shi da shi, amma tafsirin gashi nan 04 ne manya, kuma ya yi adalci a karatunsa. Amma da yake akwai adalci, ba ka jin ma sunan tafsirin, ba ka jin sunan shi. Wata rana ran Monday, in Allah ya sa muna da rai, in ban mance ba, zan ɗauko ɗaya zan kama ƙoƙarin shi. Kowane ɗaya ya fi shafi bamun jiddan, ya kai Jawahirul Ma'ani girmansa, kowane sifili ɗaya. Saboda haka abubuwan da yake faruwa, duk abin da aka cuccusa, mun san inda aka cuccusa abin za yi. Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana.